Wallahi sai mun ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya mun nuna ma duniya. To kar ku yi mamaki, su ma 'yan adawa Sokoto ina nan tahi akan su. Kuna fahimta? Ina nan tahi akan su, ba mancewa ne ba, ina wato izashtama al-ahammu wal muhimmu turika al-muhimmu ila al-ahammu. In an ka samu abubuwa guda biyu ga mahi muhimmanci, to za a yi ƙoƙari a kare da mahi muhimmanci. Mista nace ina nan tahi wurin 'yan adawa Sokoto. Tsakaninku da Allah, Janar Muhammadu Buhari ya ba da mukamai jihar Sokoto ko bai basuwa ba? Tsakaninku da Allah, mukaman sun wa 'yan jihar Sokoto unhwani? Sun wa 'yan jihar Sokoto unhwani? Cikin manyan kujerun da an ka ba mu akwai ministan 'yan sanda, akwai sakatare na hukumar 'yan sanda, akwai ambassador a jihar Sokoto, akwai su ko babu? Bayan su akwai mukamai suna da yawa waɗanda an ka ba 'yan jihar Sokoto, amma na kalubalance ku, duk wanda ya san unhwanin da waɗannan mukaman sun kawo 'yan jihar Sokoto ya hito ya waɗi. Bayan su zan zo in ɗauki 'yan takarar gwamnan da annan ana talla na APC. Ku jiya kowannen su akwai abin da yawa jihar Sokoto, musamman waɗanda sun ka shahara 'yan takara kusan guda uku, da sakataren hukumar 'yan sanda, da wa, da ambasada, da wa, da sanatan Sokoto ta Gabas. Ku ji kowannen su ya cincinta. Tsakaninku da Allah, mun samu sibu Sokoto ko ba mu samu ba? An yi gobara Sokoto ko ba a yi ba? Akwai 'yan gudun hijira Sokoto ko ba a yi ba? Duk kakaragun da su Murtala Bello kai na a taimaki 'yan gudun hijira, a taimaki 'yan kasuwa, cikin waɗanda an ka ba mukamai federal government, tsakaninku da Allah akwai wanda ya taimaki wani Sokoto? To kawai saboda kun mai da mutane ba su da hankali. Saboda haka abin da ya sa shekaran jiya na yi magana, nace da 'yan adawa Sokoto da gwamnatin Sokoto da matsalar tsaro suka son su ci zaɓe. Kun san fassarar maganar? Ita gwamnatin Sokoto abin da ta kaso na nuna kasawar Buhari, Buhari ya gaza, kuma in an ka ci gaba haka, kana iya kare Buhari da ya gaza? Dole ka yadda Janar Buhari ya gaza, amma me ya asali? Yan ta'adda an ka ɗarme magindi ana taimakon su an don Murtala Bello yayi ikirari, ya ce Turji na kawo dussa, kuma dussa ya ce Kamarawa na kawo dussa, kuma dussan nan su Turji aka kawo ta, aka kawo ma ita. In ƙarya ta Murtala Bello kai, ya kamata a hukunta Murtala Bello don kai ya koma. To abin da nika tambayar jami'an tsaro, waƙa ba Musa Kamara kuɗi yana so masu Turji dussa, yana kai musu? Ku ce Turu Zambirni, Turu Zambirni su ka ba da kuɗin. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, ‘yan takarar gwamna yanzu suna nan ana ta yaɗa su, akwai almajiransu ‘yan social media suna nan, sai haka kawai ana haɗin wa da babu iri. Ni in ka ce min haka na tsada mamari zan babu iri na miyarwa jihar Sokoto. Ɗauka kowa za a yi a yi mai hisabi, aljaza'u min jinsil amal. Don haka magana cewa ai wane ya kawo, babu ruwanmu da wanda ya kawo shi, wallahi shi za mu gani ya taimaki 'yan jihar Sokoto, eh, za mu tallata shi kowa ashi. Siyasar da attahi abin da attashin hankalin kowane ɓangare na 'yan siyasa yanzu babu maganar sat. Yanzu dai kun ga kun yi an yi muku sako ko ba a yi muku sabba? Saboda haka a ɗauki kowa. Abinda nika son ku gane, duk wanda an ka ba mukamin federal gamma a cikin adawa jihar Sokoto, babu guda da yawa in jihar Sokoto unhwani. In kun ka cire wani bawan Allah ma'aikacin gwamnati na federal gamman ɗan Isa na kusa abin da yayi, mutanen da an ka halba gabacin Sokoto, abin da yayi ƙoƙari kuɗi ya hisu a cikin aljihu ne, ya kai specialist, ya kai asibitoci, cewa duk inda an ka halbi wani to aje a hissan mai bullet, aje a bashi magani cikin aljihu ne. To kun ga irin wannan shi za mu fitar da iri ne saboda yayi abin da ya kamata. Amma wallahi kujerun yan adawa Sokoto ba su da amfani, don shi kaga ba su ganin girman kowa in ba mai gidansu ba. Don haka da ka saba mai sai a ga kamar ka saba ma hadisi. Mu za mu saba mai wallahi, kuma direct ba indirect.